A ƙoƙarinsa na inganta ilimi da samar da cibiyoyin wasanni domin samarwa matasa aikin yi da kuma kawo ci gaba a cikin al'umma, mai girma sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, kuma har ila yau shugaban kwamitin Majalisar Dattawa akan banki, inshora da sauran hukumomin kuɗi, Sanata Uba Sani, tare da haɗin gwiwar hukumar da ke kula da ƙaddarorin bankuna da cibiyoyin kuɗaɗe, wato NDIC, ya ƙaddamar da cibiyoyin wasanni a cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta, wanda suka hada da makarantar Government College Kaduna da ke Kaduna ta Kudu, da kuma cibiyar wasanni da ke Makarfi Road a Kwanan Bushara cikin garin Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi, da kuma wani cibiyar wasanni a makarantar mata na Dalet Girls da ke Kawo a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Da yake jawabi a lokacin da yake ƙaddamar da wuraren, Sanata Uba Sani ya ce ya kawo wannan ci gaban ne domin tallafawa matasa.
To, kamar da ka sani, yau mun zo ne ɗaya daga cikin wuraren wasanni da muka gina domin ganin ci gaban wasanni a jihar Kaduna. Shi ya sa muka zo wannan wuri domin mu tabbatar cewa mun haɗa hannu da gwamnatin jihar Kaduna domin tabbatar da cewa abin da ya shafi harkan wasanni na matasa ya bunƙasa a jihar Kaduna. Saboda haka irin wannan wurare da muka gina na wasanni, mun gina guda biyar haka a wannan constituency ɗin na Kaduna Central. A yau in Allah yadda za mu buɗe guda biyar, sannan kuma akwai guda biyu da muke yi a Giwa da kuma Birnin Gwari. Saboda haka wannan ne da taimakon NDIC da kuma ƙoƙarin ganin cewa mun taimaka ma jihar Kaduna da kuma matasa domin su sami wurin da za su rinka wasa, domin mun san cewa akwai matsalar tsaro a wannan ƙasa namu gabaki ɗaya. Amma idan matasa sun samu wurin wasa kuma suna da talent, wato suna da fasaha ta wurin wasanni, za su yi amfani da shi domin su zama wani abu a ƙasar nan gabaki ɗaya, ba ma ƙasa ba, a duniya.
A jawabansu daban-daban, kwamishinan wasanni na jihar Kaduna, Honorable Idris Inyam, da hakimin Kawo Dan Makwayan Zazzau, tare da ɗan majalisa mai wakiltar Tudun Wada, Honorable Nasiru Usman, da dai sauransu sun yaba wa sanata a bisa wannan ƙoƙarin na kawo ci gaba a mazaɓarsa.
Ya muke wa distinguished senator da ya kawo mana wannan project din zuwa nan jihar Kaduna. Dama wannan ɗaya da cikin biyar da aka aikata, so muna da sauran kuma wanda zai taimaka aikata a sauran ragowar sauran local government na Kaduna State.
Muna matuƙar godiya ga wannan ci gaba da shi sanata ya kawo mana, wanda yake zai taimaka mana wajen janyo matasanmu a nan domin su dinga wasanni wajen kau da hankalinsu a wajen shaye-shaye da faɗace-faɗace.
Gaskiya wannan abin alfahari ne a gare mu gaba ɗaya, mu especially abu ne wanda ya shafi wasanni na matasa, kuma matasan nan su ne ƙashin bayan al'umma, wanda duk abin da aka sa a gaba in ba matashi a ciki to akwai matsala, akwai tashi hankali a cikin shi. Saboda haka muna fata wannan abu ya dore, a ci gaba da yin shi ko ina da ko ina a faɗin jihar Kaduna gaba ɗaya.
Mun jin daɗi ne saboda matasa za su samu su dinga motsa jiki. Wannan ko a tarihi ba a taɓa samu ba ne, babu babana. Kana ganin ko ina kowane yanki ya je ya kaddamar da filin motsa jikin nan, ga matasa nan suna ta ihu, suna ta dariya, suna ta shewa. Fatan mu da addu'a mu, Ubangiji Allah ya mishi gwamnan jihar Kaduna.
Daga nan tawagar ta wuce makarantar gwamnati da ke Turunku domin kaddamar da cibiyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato ICT Center, ɗauke da na'ura mai ƙwaƙwalwa guda 100. Shugaban makarantar, Malam Alhassan Isyaku, da wani jigo a siyasar jihar Kaduna, Honorable Sadiq Mamman Lagos, sun yaba wa sanatan.
Amma saƙon da zan mika shine, gaskiya ban san kalmar da zan yi amfani da shi nuna godiya na ga wannan abu da gwamnanmu in Allah ya da 2023. Domin gaskiya magana shine mun daɗe muna neman wannan abu. Musa yaran mu sai sun tafi Zaria sannan su koyi yadda za su yi amfani da kwamfuta domin su passing din jarabawan JAMB. Amma insha Allah mai girma gwamna, insha Allah 2023 ya yi solving wannan matsala din.
Faɗa shine kowa da ya ga abin da ya faru. Abin da muke na magun elected officers kenan. To an zaɓe ka, ina aiki yake a ƙasa? Kowa ya ganta a ƙasa. Saboda haka ba kunya ciki.
To, kamar yadda ka sani, yanzu harkan ilimi ya canza a duniya gaba ɗaya. Ko jarabawa za su yi yanzu ɗalibai yaran dole sai sun sami ilimi na na'ura, wato na kwamfuta. Kuma ba jarabawan da ake yanzu nan da ba amfani da kwamfuta ba ma a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya. Idan kuma muna so su ci gaba, su zama su ma sun yi nisa a iliminsu, dole sai mun kawo wa'annan hanyoyi Na inganta musu iliminsu. Shi yasa muka zauna muka yi shawara da mai girma gwamna, muka ce ya kamata mu taimake shi, mu zo mu gina wannan abubuwa. Kamar yadda ka sani, mu a jihar Kaduna ba abin da muka sa a gaba irin ilimi. Shi yasa muka ce ilimi ne kaɗai zaka ba ɗan talaka da shi ma zai zama wani abu.
Daga nan sai Sanata Uba Sani ya ziyarci masallacin Turunku wanda ake wa gyara, amma aikin ya tsaya. Nan take ya musu alkawarin cewa za a ci gaba da aikin masallacin a ranar Talata idan Allah ya kai mu.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, wannan aiki ne aikin Allah. Mun zo wurin nan mai wani abu ne da yake shi aikin Allah ba ka ganin shi ka ce ka wuce. Duk ya gama nan wurin mana abu ne, Allah ba mu ladan abin da muke. Kuma da ku da kuka ja ra'ayina na zo wurin nan, da yadda zo wurin nan, duk Allah ba mu ladan wani abu. Kuma in Allah yadda da yaddan Allah, daga ranar Talata Allah za zo fara kiran Allah.
Nufinka na alkhairi ga mutanen Najeriya, Allah ya tabbatar maka da shi, Allah ya tabbatar maka da shi, Allah ya tabbatar maka da shi. Muna addu'a, kuma ba addu'a wannan na cikin jama'a ba, addu'a irin wanda ake yi cikin dare kai ɗaya keɓantaccenka a lokaci irin wanda Allah ke amsa addu'a, ba za mu mance da kai ba insha Allah tabaraka ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ƙara buɗe, Allah ja tsawon kwana mai yawa mai amfani, albarkar manzon Allah. Mun gode, mun gode, Allah saka da.
Limamin masallacin da sauran al'ummar yankin sun yaba wa sanatan, sun kuma masa fatan alheri da addu'o'i. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad,